إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على جيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 17 ga watan 8, shekara ta 2021, wanda ya zo 8 ga watan Almuharram, shekara ta 1443. Za mu tashi darasi na tara a cikin Muwatta Malik rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi babi na shida, babu jami'il wudu. Nan ne ko? Babu jami'il wudu, babi mai magana akan abubuwa da suka tattaro bayani akan dai alwala. Alwudu ba alwadu, alwadu ruwan alwala, alwudu yadda ake alwalar. Mun ci a cikin Suratul Ma'ida Allah ta'ala ya fayyace yadda za a yi alwala. Ko muka ce alwala ana yin ta domin yin mahimman abubuwa guda uku, ragowan duk mustahabbi ne. Ana yin alwala don a yi sallah, shine asali. Ana yin alwala don a yi ɗawafi. Ana yin alwala don a ɗauki Alƙur'ani. An ce sallah ɗin ya haɗa sallar farilla da sallar nafila da sallar jana'iza. To sana akwai abubuwan da su kuma ana so wanda zai yi su ya zama ya yi alwala. Mun yi bayanin su da yawa, kamar zama cikin alwala, mutum ya zauna dindindin da alwala, in wata taware ma ka yi wata, mutum yana zama cikin alwala. Hakanan kuma mutum ya zama a cikin wankansa ya dinga saka alwala. Kafin kai wanka ka fara yin alwala, sai kai wanka a kai, shi wankan ya fi cika. Sannan alwala domin ambaton Allah, alwala domin wato bacci, mutum zai kwanta bacci ya alwala, da kuma alwala ga ake ga wanda ya ɗauki jana'iza, ga wanda ya faɗo daga suma ko farfaɗiya, shi ma ya alwala, da sauran gurare da muka yi bayanin cewa an so a yi alwala, irin su sujudu ƙur'ani, sujudu shukuri, duk wannan ana so mutum ya yi su da alwala. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن استطابة فقال: أولا يجد أحدكم ثلاثة أحجار؟ Wannan hadisi Imam Ali ya rawaito shi wato mauqufi ko mursal, amma Abu Dawud a cikin sunan nasa ya ruwaito shi da sanadi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Amma an Urwata an abihi Urwatu bin Zubair anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila, an tambayi manzon Allah anil istitabati, game da yin tsarki. Ana cewa istinja'i, ana cewa istijmari, ana cewa istidaba. Wannan duk sunan tsarki ne. Istinja'i, ha? Istijmari da kuma istidaba. In an ce istijmar, to wannan ya shafi wanda za a yi da hoge. In an ce istinja, ya shafi wanda za a yi da ruwa. In an ce istidaba, to ya haɗa duka biyun. Shi sa wasu malamai suka ce, shin ga ruwa ga kuma hoge, Ko ga toilet paper ko ga tissue, wanne ya fi? Ka sa ruwa ka wanke ko ka sa tissue ka goge, ko kuma ka haɗa tsakaninsu? Shi yasa sai mai Muktasar ya ce wal ma'u afdalu la ka jam'ihima. Ruwa ya fi ai amfani da hoge kaɗai, amma da za ka haɗa su biyun ya fi. Ma'ana ka haɗa ruwa, ka fara sa toilet paper ka goge, sannan kuma ka sa ruwa ka wanke. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ta sauka ne akan wasu sahabbai da suke Quba. Da aka tambaye su me yasa Allah iya be ku, ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, sun ce mun kasance muna yin tsarki ne da ruwa, shi sa aka yabe mu. Da haka kenan ruwa ya fi amfani da hoge kaɗai, sannan kuma a haɗa su ruwan da hogen ya fi a yi amfani da ruwan kaɗai ko a yi da hogen kaɗai. Shi ne ya ce awala ya jidu ahadukum, shin ɗayanku ba zai samu thalathata ahjarin, wato ya samu tsakuwa ko marmara ko hoge guda uku ba? Ai ya ishe shi ya goge da shi. Shi sa a nan Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ya faɗi wata magana mai mahimmanci gangane ga girmama sunna. Ya ce ko da za ka yi amfani da hoge 5 ko 7 ko 10 ko 100 ma, tunda dai ita najasa ɗanya ce kuma abin da ka goge ta da shi busasshe ne, ya ce to duburarka ba za ta daina warin kashi ba, kuma haka za ka je kai sallah saboda ka bi sunna. Na'am? Nan ba ruwa ka sa ba, ɗanyen najasa ai busasshen abu ba zai goge ta gaba ɗaya ba. Yace amma tunda sunna ta ce ka sa hoge uku, in ka sa hoge uku kawai ka je kai sallar ka. Ka bi annabi shikenan, shine tsiran. Ba wai can ai ta gogewa ba, dan wasu za ga suna ta amfani da hoge suna haska ga sun fara kartar duburansu tana yin jini saboda tsanantawa. Yace to addini gaba ɗaya shine bin manzon Allah. Ya ce ka sa hoge uku, ka sa, shikenan kalas. Da akwai malamai da suke cewa wai idan hoge uku bai isa ba ka ƙara ya zama 5, in 5 bai isa ba ka ƙara ya kai, to facin taya za a yi? Shine na san shine in za a yi facin taya ake neman zarto ai ta gogewa, ai ta gogewa, saboda tif ɗin ai ta goge shi. To in dai ba su ake ai ta gogewa ba, ai kaga sai a je a ji wa juna rauni. Kamar wajen wasaltan wa nataran khaffa, asaltu wan nataru, a ɗan ja kaɗan a karkaɗa kaɗan, wasu sai kaga suna ta jan gaban suna girgizawa. To shi kuma kamar hantsa ne, kana ja yana ƙara tahowa, kana ja yana ƙara tahowa. Shine za ga mutum ya saba kansa wannan, sai an tada sallah sai ji fitsari ya ɗigo, saboda ka jawo shi. Amma ya ce wasaltan wa nataran, sai ce khaffa, a ɗan ja kaɗan a girgiza kaɗan a wanke, shikenan. Ba a ce sai ka yi ta ja, kana ja, kana ja, kana ja, ka girgiza, ka ja, ka ja, ka girgiza. Aba yau da gobe ai sai ka cutar da kanka. To addini an gina shi ne akan sauƙi, in ka ga tsanani to ba addini ba ne. To da aka ce thalathata ahjarin, alhajar dutse, shin dole sai an yi amfani da jinsin ƙasa kamar hoge ɗin ko marmara ko wani abu mai ƙasa? Suka ce a kullu muhtaram, duk wani abin da wato munƙa ɗahir, abin da yake mai tsarki kuma zai tsaftace, suka ce za a iya amfani da shi. Walau bi jidarihi la bi jidari gairihi, ko da a jikin garu, irin garin ƙasa da ka gama fitsari sai ka tashi ka tsane a jikin garu, suka ce wannan shi ma yayi, amma fa garin in ba naka ba, dan kawai ya ga kana masa goge a jikin garu ya je kai ƙara ka gaba alƙali. Suka ce kuma za a iya yi amfani da takarda da tishu da toilet paper, amma kada a yi da duk wani abu mai daraja. Suka ce kamar gwal ko zinare ko takardar kuɗi ko na abu mai alfarma addini, kamar takardar da aka rubuta sunan Allah ko sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sunan musulunci, waɗannan duk ba za a yi katse da su ba. Da haka abin da yake da daraja addini wanda aka rubuta suna, yanzu kaga in kaga takarda da yaren Larabci ko da Turanci ne, ka tsaya ka duba, kada ka ɗauki jarida ka je ka goge bayan gida da ita kuma ya zama akwai sunan Allah ko na Annabi a jiki. Sannan suka ce kuma kada abu ya zama mai tsananin tsada, kada kuma a yi da abu mai kaifi kamar gilas zai ji maka rauni, ko wani ƙarfe.
Kuma kada a yi da abin da ya zama najasa ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya je ɗauko busasshen kashi ya wurgar, busasshen turoso ko ƙashi, ya ce kada a yi da ƙashi saboda zadu ikhwanukum min aljin, guzirin ƴan uwanku ne na aljanu. Shi kuma kashin dabban mu shine abincin dabbar aljanu. Aljani yana kan doki, idan ya taho ya ga ƙashi da ya taɓa sai Allah mai masa da shi tsoka, amma da sharaɗi in aljanin musulmi ne. Wannan ƙashin da ka ci ka jefar, yana taɓa ƙashin sai ya zama mai tsoka, sai ya ɗauka ya ci. Da haka ya ce a daina amfani da ƙashi. Shi kuma dabbarsa in ta ga kashin dabbobinmu tana kai baki, sai Allah ya juya wannan kashin dabba sai ya koma harawa ko ciyawa ko dusa irin wanda ta ci ta kashin, ita kuma sai ta ci. Wannan mu'ujiza ce aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ga aljanun da suka karɓi addinin musulunci, su kaɗai suke. Da haka ya ce a daina katse ko goge bayan gida ko turoso ko tutu da ko ba haya. Kun san yana da suna da yawa saboda sirranta shi ake, ba su a dinga faɗar sunansa haka tsirara. Bisa ake cewa ya tafi ba haya ko bayan gida ko ya zaga na ko ya tafi ya turoso ko ya tutu na'am, duka ga an ɗan saya, amma ba za a faɗi wancan ɗaya sunan na ƙararren ba. To shine wannan, kun ga kenan abin da za a yi da shi an kasa shi kashi uku: akwai abu mai tsada, akwai abu mai najasa, akwai kuma abu mai alfarma. Waɗannan duk ba za a yi goge da su ba. Da haka ba sai lalle a hajar ɗin ba, za a iya gogewa da wani, amma a lura da waɗancan ƙa'idodin guda uku. وحدثني عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى المقبرة أو مقبرة فقال: السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، وددت أني قد رأيت إخواننا. فقالوا: يا رسول الله، ألسنا بإخوانك؟ قال: بل أنتم أصحابي وإخواننا الذين لم يأتوا بعد، وأنا فرطهم على الحوض. فقالوا: يا رسول الله، كيف تعرف من يأتي بعدك من أمتك؟ قال: أرأيت لو كان لرجل خيل غر محجلة في خيل دهم بهم، ألا يعرف خيله؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: فإنهم يأتون يوم القيامة غرا محجلين من الوضوء، وأنا فرطهم على الحوض، فلا يزادن رجال عن حوضي كما يزاد البعير الضال، أناديهم: ألا هلم، ألا هلم، ألا هلم، فيقال: إنهم قد بدلوا بعدك، فأقول: فسحقا فسحقا فسحقا. Wannan hadisi Imam Muslim ma ya ruwaito shi, shine mai lamba ta 249 a cikin Sahihu Muslim. Daga Malik da Al'ala bin Abdurrahman, daga babansa, daga ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kharaja ila al-maqbarati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa makabarta. Manzon Allah ya je makabarta, ya ce: kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur, ala fazuruha fa innaha tuzakkiru al-akhirah. Yace da can na hana ku ziyartar makabarta. Me yasa aka hana mutane ziyartar makabarta a karin farko? Saboda abu biyu. Abin da ke kai su makabarta don alfahari. Sai mutum ce, kai ɗan garin nan ne, in ka isa ɗan garin nan ne, mu je makabarta ka nuna min kabarin iyayenka guda 50, ni kuma zan nuna maka 100. Sai a ja zuga a tafi makabarta. Wannan kabarin Malam Mudi ne, wannan na Malam Shehu ne, na wannan na Hajiya Indo ne, na wannan na Hajiya Rabu ne. Ana cewa ɗaya, biyu, ye ya cinye shi, ya nuna 50, kai ka kasa nuna 50, ye sai a yi tafi. Kun ji abin da yake kai su makabarta, alfahari. Al'arab bain alhasab wan nasab. Su dama da abu biyu suka shahara, alhasab wan nasab. Waye kai ko kai dan waye? Ba a hulɗa da kai sai an san kai waye tukunna, ko kuma kai dan waye. In kai ba kowa ba ne, ko babanka ba kowa ba ne, to shikenan kawai sai dai ka zama wani abu daban. Wani abu na farko. Abu na biyu kuma, idan mutum zai mutu yakan yi wasiya cewa in ya mutu, waɗanda suka yarda da lahira daga cikinsu, amma suna jin lahira ana iya yin ciniki a can, to sai ya ce a samu tukunya a cika ta da gold, Sai a aje tukunya a gabansa a cikin kabari. Wai in ya je lahira an ce man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, sai ya buɗe wannan akwatu, mala'ika ya ga gwale ce, a to kai ashe ka zo da bayani. Sun ɗauka irin duniya ne da za a kama ka da laifi, ka je ka ba da cin hanci da rashawa a sallame ka, ko ka ɗauki lauya ka ba cin hanci da rashawa, ko ka samu alkali ka ba shi cin hanci da rashawa, ko ka samu wani jami'in tsaro ka ba shi cin hanci da rashawa, a juya ƙaryarka ta koma gaskiya, ko a ƙwace gaskiyar wani a baka. Sun ɗauka irin wannan ne. To wannan shi ake kira wato rikazi. Waɗanda suka san a zamanin jahiliya sun binne iyayensu da irin waɗannan tukwanan. In mutum ya ga musulunci ya zo ya ga wannan aƙida ƙarya ce, sai ya je fasa kabarin ya ɗauko tukunyarsa. To in ka ɗauko wannan tukunyar, me hukuncin kuɗin da ka ɗauko? Tunda wani tun shekara 200, 300 aka binne, sai aka ce wa firrikazil khumus. To ka ɗauki 1 bisa 4 ka ba talakawa 1 bisa 1. Kun je da aka ware wannan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na hana ku zuwa makabarta, amma yanzu ku je. Sai ya faɗi ɗaya daga cikin dalilin zuwan, fa inna ha tuzakkiru al-akhirah ko tuzakkirukum al-akhirata. In kun je makabarta zai tuna muku lahira. Lahira da zai tuna maka shine zaka ga kabarin babanka, kaga ashe ana mutuwa, na abokinka, na ƙaninka, na ɗanka, na mace, na namiji, na mai mulki, na mai kuɗi, na mai sarauta, na malami, na wali, na salihin, na mutumin banza, na wanda ya shirya, na wanda bai shirya ba. To wannan sai ya sa kai ma ka shirya cewa ashe kana kan layi, lokaci kawai kake jira. Sannan na biyu, in ka je zaka wa waɗanda suke kwance a gurin addu'a. Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina, Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina, wa zakarina wa unsana, wa hadirina wa ghaibina, wa kabirina wa sagirina, wa hadirina wa ghaibina, wa zakarina wa unsana. Allahumma man ahayaytahu minna fa ahyihi ala al-iman, wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-islam. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. To kaga addu'a ashe tana riskan mamaci. To kaga biyu kenan. Na uku kuma karaya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama na tafiya makabartar da kuma dawowar. Zuwa makabartar sunna ce. To sana akwai kuma zuwa makabarta a shirka. Wani zai je makabarta don ya raya sunna, wani zai je makabarta don ya aikata haramun, wani zai je makabarta don ya aikata sunna. Ashe masu tafiya makabarta kashi uku ne. Wanda ya tafi makabarta don ya shirka iri biyu ne. Wanda yake itikadi cewa akwai kabarin wani wali ko wani mutumin kirkin da in ka je ka ɗaga hannu ka ce yawa ne ina cikin damuwa, ka kawo agaji, fa yana kwance ya mutu fa, ko kuma kana ce to wace gudunmawa zai kama shi ya ba kansa mana ya hana kansa mutuwa. Amma saboda damsul basirati sai mutum ya je ya ce ya wane kana ji na ko, to ina cikin fa damuwa, ina buƙatar agajinka da tallafinka da taimakonka da agajinka da waye ɗinka. Akwai ‘ya'yana da ba su aure ba, akwai masu cin jarabawa, akwai wanda zai tsaya takara yana neman kaza, wani yana aiki a ofis, wance za ta yi aure, wance tana da matsala, to ka shiga lamarin. Kaga wannan shirka ce, saboda amwatun gairu ahaya, wannan ba su da wani, ba za su iya tsinana ma kansu komai ba. Kuma dan Fodiyo ya ce rubba kabar yuzar sahibu hufin nar, wani kabarin ma da ake ziyarta ma ake ganin wani wali ne a ciki, wani ma watakila ma yana wuta ma ba a sani ba. Da haka ya ce wannan shine abin da yake kai mutane. Sannan shirka ta biyu, wani ya haɗa maka wani laƙani ya ce sai an je an fasa kabari an ciro wani abu a jikin gawar sannan za a haɗa. Wani kaga ya je ya fasa kabari ya ɗauko, ko ya fasa kabari ya saka. Wani sihirin na sakawa ne, wani kuma sihirin na ka ɗauko abin da ke cikin kabarin ne, a ce ka buɗe ka yanko daidai kaza, ko ka ciro gashin gawar, ko ka yanko ƙashinta ko kaza, a zuwa haɗa maka laya sihiri. Ko kuma a ce ka je ka samu kabari na ƙaramin yaro ka fasa daidai ƙafa ka sa laya ɗaya, ka fasa daidai kai ka sa laya ɗaya, ka sa ɗaya a kuɗin kabari, ka sa ɗaya a arewacin kabari. Waɗannan kaga abin da ke kai su makabarta shirka ne. Sana ko waɗanda suke zuwa makabarta zuwansu na haramun da can saboda an yi wani talauci, akwai waɗanda ake kiransu nabbashun, nabbash. Shi kuma da an binne mutum da daddare da safe sai ya tafi da daddare ya je ya kwance shi ya cire likafanin ya je kasuwa ya wanke isiyar.
Kuma sana'a su kenan, su kwance gawa su cire likafani. Shi ba abin da zai daga, amma zai kwance likafanin ya tura ta ya mai da ƙasa ya je ya sai da likafanin na bash kenan. An yi wannan zamanin. Likafanin shi a gurinsa wani kuɗi ne ma. To wannan su kaga abin da ke kai su haramun ne, da masu zuwa su yi kashi ko masu zuwa su je su yi fasikanci su yi batsa a ciki. Na taɓa sa lokacin na ofis a bincika min adadin makabartar da ke Kano kaf gaba ɗaya. Na yi rubutu na kawo wasu abubuwa guda 85 da makabarta take buƙata, fatoyi da ake buƙata domin inganta makabartu. Na ɗauki wasu daga ciki na rubuta wa gwamnati cewa ya kamata kowace makabarta a zagaye ta da katanga, a sa mata fitila, a hana zuba shara, a sa masu gadi, sannan a ɗauki masu aikin kabari a yi musu training yadda za su dinga yin haƙan nan na ilimi, a yi musu uniform, a ba su kayan aiki su daina roƙon mutane. Sannan a tanadar da likafani wanda an riga an jahaza shi a cikin leda za a karɓo shi, ga na babba mai guda bakwai, ga abin nan komai an saka da ɗan sabulun da magariyar da ganyen magariyar da komai an saka. Kawai an yi rasuwa kawai zuwa za ka yi ka karɓo. Sannan tukwanen nan su ma an tanade su, gwamnati za ta sai tukwane ko azara. Sannan a gina rijiyoyi, a fitar da hanyoyi, a yi mata tsari. Sannan na ce ana ma iya yin tsari cewa a ware inda za a yi kabarin manya da kuma inda za a yi na yara, don gurin ya dinga isa, kuma a yi masa layi-layi, a fitar kuma da hanyoyi, sannan a fitar da hanyoyin ruwa yadda ruwa ba zai dinga kwanciya kabari yana huhujewa ba. Duk tsare-tsare waɗanda za su inganta makabartar da sauransu, ta kuma samu security. Na ce yadda kowa, wani daga cikin waɗanda muka tattauna da shi yake ce mun, ai shi sai da ya je ma ziyarta kabarin babarsa sai je tara kabarin ya ɓule, ɓeraye suna shiga. Shi wannan da idansa ya ga na mahaifiyarsa ce, ya je tarar, ya je ya mata addu'a, ya je tarar yana tsaya bakin kabarin sai ɓeraye da gafiyoyi suka ta fitowa daga ciki. Kaga wataƙila ma sun cinye ta. To makabarta tun da nan duk iyayenmu duk nan za mu koma, ya za mu zo muna gina birane, muna gina gidaje katin katin, amma kuma inda za mu kwanta ana zuba shara, ana zuba bola, ruwa in damuna ta zo ya bi ta kai ya faffasa wasu kaburan, kaga duk sun fito waje. So da ba a hanyar ruwa ba, ba a hanyar da mai tafiya a ƙasa zai ba. In kun zo kun kawo makabarta, ina za ku ɗan zauna ko ina za ku ɗan tsaya? Ina rijiya, ina famfo da za a ɗebi ruwa a kwaɓa ƙasar, ina tukwanan? Wani gun sai an sa mutane sun kakkaryo bishiya. Kuma an gama a nan cikin makabartar fa inda mutane suke kwance, a nan ake bara, ana zagaya da hula ko da kwano cewa ku da kuka kawo da Allah ku biya abin da ɗan uwanku. Kaga daga bara ne wani zai sa doka cewa kuma a dinga biya ma. Duk kaga ba tsari. Ya kamata a ce gawawakin da suke ta mutuwa na manyan mutane a Kano a ce makomarsu kenan cikin shara da bola. Wani gurin ma 'yan daba suna shiga gurin suna shan ganye, wani gurin ma har shiga ake da mata ana zina. Na fito da tsari comprehensive, sai na fara fuskantar matsala daga kwamitin da masarauta ta kafa. Suka ce ai wannan aikin ba namu ba ne, aikin su ne. Ce to ai ba ku yi ba, yanzu tunda mu muka ku ba ku yi ba, mu zo mu haɗu mu yi mana. Yanzu ku gaya min adadin makabartar da ke Kano gaba ɗaya. Ba sani ba, amma ni na sa duk 'yan Hizba sun tattaro min suna makabartun da na ƙauye da na gida da na birni da manya da ƙanana, duk muna da su da hotunan su ma. Wasu ma har bidiyo aka yayyo aka ga yanayin da suke ciki. To muna da report. Mu ba wani abu muke so ba, amma so muke a gyara. To irin waɗannan abubuwa kun ga ziyartar makabarta kenan. To wanda kuma zai je a sunna shine wanda kafin ya tafi dama ya sa abu uku a ransa. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje. Na biyu, dan ya tuna lahira. Na uku, dan yawa mutanen da ya je gurin su addu'a. Idan gaba ɗaya makabartar ka zo ka wa addu'a, sai ka tsaya a bakin makabartar kai musu addu'a gaba ɗaya. In kuma kabarin wani za ka musamman, to in ka je a ina za ka tsaya to kai masa addu'a. Bi akwai ziyara, akwai addu'a. Ziyara shine ka biyo ta wajen fuskarsa, ka zo ka tsaya daidai fuskarsa. Shi ina yake kallo? Gabas. Kai kuma sai ka kallo yamma.
Kamar kun haɗu da shi gaba da gaba, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka masa sallama. To kuma za ka yi addu'a sai ka juya ka sa kabarin a baya, sai ka yi haka da hannunka, kuma nan kuma Allah kake roƙa. Amma mun za ka ga muna roƙo kabarin muke sa gaba mai haka. Don wani ya ce muna roƙon kabari ya zabi. To kaga duk abubuwan na ilimi ne, kuma duk malamai sun rubuta. Ta ina ake shigo da mutum? Ta arewa ake shigo da mutum. Amma mu yanzu a yamma muke sa mutum sai mu wantsulo da shi, ko mu sa shi a gaba mu wantsulo da shi. Har matsalolin da ake samu na ƙasa ta ciki da ƙasa ta sama da ɗanya da busasshiya, duk wannan matsala sai da na kawo maganganun malamai akai, da hukuncin canza kabari, da ɗauke makabarta a mai da ita wani guri, shekara nawa za ta yi a ɗauke ta daga nan a mai da ita can, hukuncin haɗa mutane da yawa a cikin kabari ɗaya, hukuncin binne mutum a cikin gida, in an zo sai da gidan an zo rabon gado, ina kabarin zai faɗo, a gadon wa zai faɗo? Shin kuma an baka gadon ka misali, sai aka baka gadon ka da kabarin babanka a ciki, kana iya cewa kai jama'a ku zo mu kwashe babana a kai shi makabarta, sai a buɗe kabarin a ɗebi ƙasusuwan, a ɗebe ƙasusuwan a sa su a cikin likkafani a naɗe, a je a kai shi makabarta, ka cike gurin kai kuma ka yi sitting room. Har da wannan hukunce-hukunce na cewa shin gwamnati tana da iko makabarta wakafi ne ko na gwamnati ne, ana da iko a ɗebi makabarta a kantuna ko a shaguna ko a gidaje ko bai halatta ba. Duk sai da na rubuta wannan da fatoyin malamai. Mas'ala fa ta fi 80 wacce na kawo duk akan makabarta kawai. To kaga waɗannan abubuwa ne na al'umma na haƙƙi, mu mun fita dai mun yi, an yi wasu ba a yi wasu ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama kharaja ila al-maqbarati, Annabi ya je makabarta sallallahu alaihi wasallama. Faqala sai ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya gidan muminai, ya gidan mutane muminai. Dara, dara ya ce dara ai a khussu, assalamu alaikum sai ya ce a khussu. Wannan dara maf'ulin bihi ne mansubun li fi'ilin, fi'il din shine a khussu ko a'ani dara qaumin mu'minin ko a khussu dara qaumin mu'minin, ina keɓance gidan mutane muminai. Kenan duk wanda ba mumini ba a makabartar banda shi aka wa sallama, iya muminan ciki. In ma an binne munafiki ko an binne kafiri, wannan addu'a da kai bata shafe shi ba. Shi yasa ce dara qaumin mu'minin. Sai ce wa inna insha Allahu bikum lahiqun, kuma in Allah ya so, Allah ya ga dama za mu riske ku. Saka ce me yasa yasa insha Allah tunda mutuwa dole ce, ya aka sa insha Allah? Malamai sun ba da amsa wajen guda bakwai akan dalilin zuwa insha Allah. Wasu ka ce a saboda baki ya saba ne komai ka ce insha Allah insha Allah. Wasu ka ce a saboda neman albarka ne da ambaton sunan Allah. Wasu ka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce insha Allah ne don kan munafukai su shiga. Ko kuma a'a, lahiquna bikum fi hazihi almaqbara, ai ba dole ne a inda kake so a nan za a binne ka ba. Yanzu wani yana Kano sai ya tafi wani gari ko wata ƙasa ya mutu a binne shi a can. Wani kuma yana wata ƙasa, nan ƙasa a nan take kiransa, a nan zai zo ya rasu a binne shi. Inda Allah ya rubuta mutuwanka, wa ma tajri qaumun wa ma tajri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tajri nafsun bi ayi ardin tamut. Ba wanda ya san a ina za a ɗauki ransa, a kusa a nesa. Don haka ba za ka ce lalle kai, sai dai ka ce in na mutu a gari a kai ni makabarta kaza. Shi ma da sharaɗi idan ba wai kana itikadi cewa wannan makabarta tana da wata daraja da tafi sauran makabartu ba. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah bai faɗi a ina za a binne shi ba, ko a wasiya bai yi ba, ko ishara bai ba. Da haka shi sa da ya koma ga Allah sai sahabbai suka haɗu suka yi wajen ƙauli huɗu. Wasu ka ce a ɗauke shi a kai shi inda Annabi Ibrahim yake can cikin Palestine, cikin Kudus, a kai shi Kudus inda ake binne annabawa, mafiya annaba a nan suke. Wasu ka ce a kawo shi Makka mahaifarsa, wasu ka ce a kai shi Baki'a. Ana ta ja in ja, sai na Abubakar ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana ɗaukar ran annabawa ne a inda yake so a binne su. Tunda a nan Allah ya ɗauki ransa, a nan za a binne shi. Shikenan matsala ta kau. Sai aka ce to za a yi masa wanka ko ba za a yi masa wanka ba?
Sannan za a yi wankan, matansa ne za su yi ko danginsa ne za su yi? Dan na Aisha ta ce har mun shirya mu za mu, sai kuma danginsa suka rinjaye mu. Sannan za a yi masa wanka, za a kwaɓe shi ko ba za a kwaɓe shi ba? Duk sai da aka tattauna wannan, aka ce a yi masa da rigarsa. Sannan to za a yi masa sallah ko ba za a yi masa sallah ba? Aka ce za a yi masa sallah amma ba liman, kowa ya shigo ya tasa ya fita. Da aka har aka wuni har aka kwana ana ta yi masa sallah. Wannan su shiga tunda ɗan ɗaki ne ƙarami, wannan su shiga su fita su yi, wannan su shiga su fita su yi, har aka kwana har aka wuni ana ta sallah. Saboda an ce ba jam'i, kowa ya shigo ya masa ya fita. To kun ga wannan duka yana nuna mana ma'anan insha Allahu a nan ba yana nufin shakka akan mutuwa ba. A wa inna insha Allahu bikum lahiquna fi hazihi al-maqbara, ko lahiquna bikum bi imanin, da sauran maganganu da malamai suka yi. Amma wanda ya fi rinjaye shine cewa yana nufin ko dai a wannan makabartar ko kuma istisna'in yana komawa kan munafikai, cewa su ba za su risku da muminai ba. Wadittu, ya ce na yi guri, anni qad ra'aytu ikhwanana, ina ma na ga ƴan uwana, ƴan uwanmu, ina ma zan ga ƴan uwanmu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qalu ya Rasulullah, alasna bi ikhwanika? To ya Rasulullah, mu sahabbai ba mu ne ƴan uwanka ba? Qala bal antum ashabi, ai ku sahabbai na ne, ai sahabi ya fi daraja. Ah, ku ƴan uwa ne kuma ƙari da sahabbai. Wa ikhwanuna, waɗanda ƴan uwanmu ne kaɗai ko ba sahabbai ba, allazina lam ya'tu ba'du, wanda ba su riga sun zo ba, suna nan. Qala wa ana faratuhum alal haud, ya ce ni zan riga su in je kan tafki. Wato in alkiyama ta tashi zan riga su in je kan tafki in zauna ina jiran isowarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai dinga cewa waɗannan su zo su sha, waɗannan zo su sha, ga kofuna nan adadin taurarin sama. Shi kuma ruwan Kausara idan kai kofi ɗaya har abadan abada ka daina jin kishirwa. Duk wannan abubuwan ciye-ciyen aljanna duk na marmari ne, ba wai na yunwa ba ne. Kaka ce ulsa ta kama ka aljanna ko ka ji yunwa ko ka a'a, duk abin da kaga dan aljanna ya ce a kawo kawai ma tashtahil kawai sha'awa ce. Na yi sha'awar kaza in ci, amma ba dan kana jin yunwa ko kana jin kishirwa ba. Kishirwar za ta ƙare ne duk wanda ya sha Kausara ya daina jin kishirwa har abada. Wanda ya ci wannan hanta ta wannan kifi Bahmut, wanda shi za a fara gasawa 'yan aljanna hantarsa su ci, shi ko ba zai ƙara jin yunwa ba. Wancan zai ɗauke yunwa, wannan zai ɗauke kishirwa. Kuma fi zilalin alal ara'iki muttaki'un, sannan a inuwa kake har abada ba rana. Wa zillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furshin marfu'a. Sannan kuma inna an sha'ana hunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraba liman li ashabil yamin. To Allah ka sa mu ci ashabul yamin. Ka gani shine ya ce to wa ana faratu, al faratu shine wanda ya riga alal haud. Fa qalu ya Rasulullah, kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatika? Kaga sahabbai da tambaya ta ilimi. To ya Rasulullah, ya zaka gane wanda bai zo ba daga cikin al'ummarka? In alkiyama ta tashi an cika, ya zaka gane waɗannan su ne al'ummarka, waɗannan na Musa ne, wannan na Isa ne, sauran annaba, ya zaka gane an cakuɗe? Qala ara'aita, ai akhbirni, ban labari, law kana li rajulin khailun, da za a ce mutum yana da doki gurrun, yana da tambarin fari a nan, shine agar wanda yake da tambari a nan, goshinsa yana da fari, ana kiransa mai danda-danda ko mai sofa ne ko mai fari biyar ko ɗan Argentina. Ƙafafuwansa za ka gansu farare, sannan nan kuma goshinsa da tambarin fari, shine gurrun, mai tambarin fari a goshinsa. Sannan ko mai muhajjalatun, muhajjala kuma suna da sofa ne a ƙafarsu na fari. Kana da irin wannan dokin mai fari biyar ko doki mai danda-danda, ko kana da doki ɗan Argentina mai wannan kalar, sai aka saka shi cikin baƙaƙen dokuna, za ka gane shi ko ba za ka gane shi ba? Da me za ka gane shi? Sai ya ce to alwala ce. Duk mai alwala fuskarsa ƙyalli za ta dinga yi.
Hannayensa nan za su dinga ƙyalli, ƙafafuwansa suna ƙyalli. Kaga kenan yadda wancan dokin yake da fari a nan, abin da ƙafafuwansa na gaba da ƙafafuwansa na baya da kuma tambarin fari a goshinsa, to haka alwala za ta mai da duk musulmi da ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan al'umma Annabi da yake sallah za a gane shi ranar alkiyama da waɗannan guraren. Sannan ko mutum ya sha giya, ya yi zina, ya yi caca, ya yi sata, ya yi fashi, ya yi ƙwace, Allah bai yafe masa ba, ya sa shi wuta, wutar ba za ta ci gurin alwala ba. Wannan yasa ake so mutum yana alwala ya dinga kula sosai, saboda ka'aban lum'a, wailul lil aqab minan nari. Ka wannan gurin da ake ta wankewa kullun sau biyar, kullun sau kaza, ana ta alwala, to ko mutum ya shiga wuta bisa wani laifi da Allah bai yafe masa wanda bai kai shirka ba, to wannan gurin ba zai ƙone ba. Kuma za a yi ceto ma da wannan za a gane waɗanda za su fito daga wuta. Ceto hawa-hawa ne. Akwai ceton shiga aljanna, akwai ceton ƙara promotion a cikin aljanna, akwai kuma ceton ba za a shiga wuta ba, akwai kuma ceton za a fito daga wuta. Hawa-hawa ne. To wanda za a fito daga wutan, duk wanda kaga ya fito daga wuta yana da tauhidi ne. Komai kankantan tauhidi, la ilaha illallah, mutum zai fita daga wuta. Wanda zai dawwama dindindin, wanda ya mutu da munafunci irin na aƙida, ko ya mutu kafiri, ko ya mutu mushriki. Amma sauran masu sabo, masu laifi, wanda ba su tuba ba kuma Allah bai yafe musu ba, to waɗannan su ne za su yi zaman shekarun da Allah ya ɗeba musu yadda ya ga dama. To kun ga muhajjala fi khailin, to wannan dokin muhajjala mai fari biyar ɗin sai ta zamo fi khailin, tana cikin doki duhumin, baki, buhumin kirin, baki kirin, baki kirin, baki kuma kirin. Da haka wannan buhumin ɗin sifa ce ta duhumin, kamar ka ce baki kirin, baki wilik, baki sidik, baki dilim. Sai wanne? A ba tas a karamar kalla. Mun dai ji, mun ji Hausa suna cewa baki kirin, baki wilik, baki sidik, baki dilim, amma babu baki tas, sai dai fari tas, fari kal, fari fal, fari fat, fari fat, fari gar gal. Duk waɗannan Bahaushe yana faɗa fari da haka. To shi kuma Balarabe shi ma sai ya ce buhumin, baƙi ƙirin, wato baƙin nasa ya kai baƙi, siffarsa ɗaya. Wasu ka ce duhumin yana nufin baƙi, buhumin kuma yana nufin wanda ya ciza a cikin baƙin, ma'ana wanda ya kai matuƙa a baƙin. In fari ne, wanda ya kai matuƙa a farin, in ja ne, wanda ya kai matuƙa a jan, ma'ana kala ɗaya kaɗai wanda wata kala bata ratsa ba. To kai da kake da naka mai kala kala, sai ya shiga cikin masu kala ɗaya, ko cikin jajaye ya shiga kawai, ko cikin baƙaƙe ya shiga, ko cikin shuɗaye, ko to ba za ka gane naka ba, saboda yana da alama a ƙafafuwansa da kuma goshinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan zan gane al'umma ta ranar alkiyama. Alwalan nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gane wancan dan Ƙofar Wambai ne, Ahlus sunna mai addini, wancan dan kaza ne. Duk haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gane duk kowace yan ƙasa da yan kowane gari da yan kowace unguwa waɗanda suka yi musulunci yadda Annabi ya zo da shi. Duk da wannan Annabi zai gane mu sallallahu alaihi wasallam. Ala ya arifu khailahu, ya ce to an dokin ka ya shiga cikin waɗannan baƙaƙe ɗin, baƙiƙirin, za ka gane naka ko ba za ka gane ba? Ƙalu bala ya Rasulallah, suka ce eh, za a gane. Ƙala fa innahum ya'tuna yawmal qiyamati, su al'ummata za su zo ranar alƙiyama gurran, kowa da tambarin fari a goshinsa, muhajjalina, kuma suna da sofanan fari a ƙafafuwansu da hannayensu, minal wudu'i, alwala ta jawo haka. Za ga mutum yana haske kar saboda alwala. Iza alwala ba ƙaramin taimakon mu take ba. Wa ana faratuhum alal haudi, ya ce ni kuma na gabace su zuwa tafkin Kausara. Fala yuzadanna rijalun, ya ce ba za a kori wasu mutane an haudi, gabanin tafkina, za su zo a ce ban da su. Idan al'umma ta taho sai mala'iku su tattare wasu, su ce ban da waɗannan. Annabi ce ba al'umma ta bace? Sai a ce al'umman ka ce, amma waɗannan sun canza, qad baddalu wa gayyaru ba a daka ya rasulullah, sun musanya abin da kace su rayu akai ba su rayu akai ba, sun canza. Sai ya ce faso a inda sun canza gaskiya su yi gaba, a yi gaba da su, kawai kaga gaba wuta za a tafi. Fala yuzadanna Rijalun an haudi, kada a kori wasu mutane fa daga tafkina, kama yuzadul ba'iru dallu, kamar yadda ake kora raƙumi ɓatacce. Ka san raƙumi, in baka san yadda ake nemo shi ba, to kana bin sa ne kana ihu, shi kuma yana ƙara gaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran da wani ya zo yayi wauta, sai sahabbai suka so su gama da shi. Annabi ya ce ku ƙyale shi. Zuwa yayi da ɗan jakinsa, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, cika min mangalan nan da wannan dukiyar. Ba ladabi, ba wani girmama. Kuma har da ya jawo Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, har shatin bargonsa ya shati a wuyansa. An ɗauka Annabi zai yi fushi. Sai wayo ya ce, me ya faru? Ya ce so yake a ɗora masa wannan. Annabi ya ce to ku cika masa mangala. Aka cika masa mangala. To sahabbai sun ji haushin abin da ya da farko. Sai ce to sai me kuma? Ya ce a na gode, yanzu kuma an kyautata, alhamdulillah, zan yi gaba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, misali na da mutumin nan kamar mutum ne raƙuminsa ya tsinke. Sai ya ce wa jama'a, da Allah ku bi ni mu kamo shi. Yaushe za su kamo shi? In ya waiwaya ga ana bin sa, gaba zai ta yi, sai ya ƙure muku gudu kuma ba ku kamo shi ba. Amma ka ƙyale shi da mai raƙumin, da hila, da yar dabara, da yar ciyawa a hannunsa, da ɗan makalewa a can, da ɗan ja a can, har sai ya jawo hankalinsa ya kamo abin sai ya taho da shi gida. To shi yasa ya ce kamar yadda ake kora raƙumi ɓatacce, unadihim, zan kira su, ala halumma, ku saurara, ku yi nan, ku taho nan, ala halumma, ala halumma, ku taho, ku taho nan. Fa yuqalu, sai a ce mun, innahum qad baddalu ba'daka, waɗannan sun musanya a bayanka. Fa aqulu, tunda sun musanya, sai in ce fasuhuqan, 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 fasuhuqan li ashabis sa'ir. Sai kenan sai nisa kuma, si nisa, si nisa, si nisa. To an ce Annabi ka musanya kuma, ya za ka wuce? In wanda ya musanya ya wuce, wanda bai musanya ba ya wuce, to me bambancin musanya da rashin musanya? In wanda ya ba Annabi ya wuce, wanda bai bi shi ma ya wuce, to kuma ina amfanin bin? Ai anan ne za a gane amfanin bin. An ce kakka canza, ka canza, to anan ne mutum zai gane wanda bai canza ba yayi haƙuri, nan ne zai gane moriyar rashin canzawar. Allah ka sa mu cikin waɗanda ba su canza ba. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن حمران مولى عثمان بن عفان أن عثمان بن عفان جلس على المقاعد، فجاء المؤذن فآذنه بصلاة العصر، فدعا بماء فتوضأ، ثم قال: والله لأحدثنكم حديثا لولا أنه في كتاب الله ما حدثتكموه. ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من امرئ يتوضأ فيحسن وضوءه ثم يصلي صلاة إلا غفر له ما بينه وبين الصلاة الأخرى حتى يصليها. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 160, Muslim ma ya rawaito shi mai lamba ta 227. Ashe wannan hadisin asali ma muttafaqun alaihi ne, bayan Imam Malik ya rawaito shi, to Bukhari da Muslim ma sun rawaito shi daga baya. To yake cewa Humran, shi Humran ɗin nan sunan wani bawa ne Sayyidina Usman ya siye shi ya yanta shi. To idan ka sai bawa da kuɗinka ka yanta shi, sai a dinga jingina shi gare ka, ana kai ne mai gidansa. Maula Uthman bin Affan, anna Uthman bin Affan jalasa alal maqa'idi. Sayyidina Usman ya zauna akan dakali. Laraba sukan yi dakali su ma a ƙofar gidajensu, yadda in ka zo nan zaka zauna, nan zaka tari bako. Da baya ne da aka yi arziki ake yin sitting room, har a yi wani long seater, a yi menene, ake yin kujeru na zamani, ake kashe miliyoyin kuɗi a yi kujera. Amma da nan za a fito da dadduma ko tabarma a shimfiɗa maka akan dakali, nan za a zauna a tari baki, a nan ake hira. Shi da maƙa'id kenan, wurin zama. Faja al mu'adhdhinu, sai ladan ya zo, fa'adhanahu bi salatil asri, ya sanar masa cewa za a yi sallar la'asar. Fada'a bi ma'in, sai ce a kawo masa ruwan alwala. Fatawadda'a, yayi alwala. Thumma qala, bayan ya ƙare alwala sai ya ce: wallahi, na rantse muku da Allah, la uhaddithannakum hadithan, lalle zan gaya muku wani hadisi, Laula annahu fi kitabillah, in banda hadisin yana da aya da take goyon bayansa a littafin Allah, ma haddastukum, da ma bazan gaya muku shi ba. Thumma qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min imri'in, babu wani mutum ya tawadda'u da zai yi alwala, fa yuhsinu wudu'ahu, amma fa ya kyautata ta, kai yayi ta bici bici haka buri buri, thumma yusalli salata, sannan ya sallaci sallah da wannan alwalar, illa gufira lahu, face sai an gafarta masa ma bainahu wa bainas salatil ukhra, tsakaninsa da sallah mai zuwa. In a azahar ne za a maka gafara kafin la'asar, in la'asar ne za a maka gafara kafin magariba, in magariba ne za a maka gafara kafin isha, in isha ne za a maka gafara kafin asuba, in asuba ce za a maka gafara kafin azahar. Haka abin yake tafiya. Hatta yusalliha, har sai ya sallaci wannan sallar ta gaba, a cikin gafara yake. Qala ya qala malikun urahu yuridu hazihi al-aya, sai ma malik ce shi bai faɗi ayar da yake nufi ba, amma ni ina tsammanin wannan aya ce, aqimus salata ɗarafayin nahari wa zulafan minal laili innal hasanati yuzhibuna sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Yace ina jin wannan aya yake nufi. Da Allah ya ce aqimus salata, ka tsaye da sallah, ɗarafayin nahari, a gefen rana biyu. Ina ne gefen rana biyu? Kafin rana ta faɗi sallah nawa ake yi? A zahar da lasar. In ta faɗi nawa ake yi? Magariba da isha. Sai ya ce kuma wa me? Wa zulafan minan laili. Kaga ita kuma kenan asuba ko? Innal hasanat, su kyawawan ayyuka, yuzhibuna sayyi'at, suna tafi da munana. Idan kai mummuna, in kai kyakkyawa, to kyakkyawan sai ya goge mummuna. Kamar da kuma in kai mummuna kai kyakkyawa, kai mummuna, mummuna sai ta goge kyakkyawar. Daga kullum afi son ka dinga yin alhasanatul mahiya, alhasanatul mahiya, kyakkyawan aiki da zai dinga goge maka mummuna. Wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha zalika dhikra lidhakirin. Wannan tunatarwa ce ga masu tunawa, wato an ja hankalinmu ne a nuna mana mahimmancin wannan. Da haka wannan hadisi gaba ɗaya abin da ya kunsa shine abu biyu: mahimmancin kyautata alwala da kuma falalar da ake samu idan an yi alwala, da kuma mutum ya yi sallah ya dinga jiran ta gaba, ka shirya wa ta gaba, kada ka sa wani appointment da zai ci karo da lokacin sallah. Duk abin da zaka ka dinga la'akari da time din sallah. Akwai waɗanda Allah ya musu wannan baiwar, zaka yana ce maka to kafa mu sa abin ya daidai da lokacin sallah. Wani ma ko kiran ka zai ya san lokacin sallah ne yanzu, amma wani ko zaka kuna cikin sallah ma sai ya kira ka, ya manta fa yanzu lokacin sallah ne, ko shi bai ba ko shi yayi, tunda yana tsakayi ba zai kira ba. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله الصنابحي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ العبد المؤمن فتمضمض خرجت الخطايا من فيه، وإذا استنثر خرجت الخطايا من أنفه، فإذا غسل وجهه خرجت الخطايا من وجهه حتى يخرج من تحت أشفار عينيه، فإذا غسل يديه خرجت الخطايا من يديه حتى تخرج من تحت أظفار يديه، فإذا مسح برأسه خرجت الخطايا من رأسه حتى تخرج من أذنيه، فإذا غسل رجليه خرجت الخطايا من رجليه حتى تخرج من تحت أظفار رجليه. ثم قال: ثم كان مشيه إلى المسجد وصلاته نافلة له. Wannan kamar ya bayyana abin da wancan hadisin ya dunkule. Wancan hadisin ya ce babu wanda zai yi alwala ya kyautata alwala har sai an gafarta masa zunubansa. Wannan sai faɗi yadda ake gafarta zunuban. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƙara. Wannan hadisi Ibnu Majah ma ya fitar da shi mai lamba ta 282. An Malikin an Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar an Abdullahi as-Sunabihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza tawadda al-abdul mu'minu, idan bawa mumini, sharadi ya zama mumini ko musulmi, tawadda ya alwala, fata madmada, ya kurkura baki, kharajatil khataya min fihi, duk saban da yayi da bakinsa, in ka kurkura baki ka zubar, to duk ka zubar da saban. Wai zastanthara, haka idan ka shaƙa ruwa ka face, Kharajatil khataya min anfihi, sai sabo ya fito ta hanci. Hanci ma ana sabo da shi ko? Kuma sabo yana fitowa ta hanci ya fice ya fita. Fa iza ghasala wajahu, idan ya wanke fuskarsa, kharajatil khataya min wajhihi, saban fuskarsa gaba ɗaya sai ya fice. Hatta ta kharuja min tati ashfari ainihi, har sai ta fita da gefen ƙwayar fatar idansa. Wannan fatar ido ɗin nan da wacce take guda biyu nan da suke zuwa su rufe ido, su ake kira ashfar. To waɗannan su ma zunubin da yake tsakanin waɗannan fatar ido, fatar ido ake kiranta ko da Hausa, ita ce in ba ita idonka ba zai samu security ba. In ba ta motsa ma akwai matsala. Ta saman ce ta fi tsawo, ita take zuwa ta haɗu ta ƙasan su rufe. Su ne kwaba da Allah ya wa idon mutum, ita take kaɗe ƙura. In ka ga abu ya to sai kai haka sai ya wuce kawai da kinan ya waje. Sannan Allah ya zuba ruwa a idon dan kai ya bushe, ya zuba ruwa a cikin idon. Abu na faɗawa wannan sinadarin ruwan zai zo sai ya kashe wannan abun. In ka matsa idon ka so biyu sai ka ga ya dawo ta nan, sai ka haka ɗauke shi kawai. Komai Allah sai da ya tsara shi. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Fa iza ghasala yadayhi, in ya wanke hannayensa biyu, kharajatil khataya, sai kurakurai su fice, min yadayhi, ta hannayensa, hatta ta kharuja min tati azfari yadayhi, har sai ta fice ta farata ko akaifa ko kumba. Su ne ka san mu a Sakkwata sun fi mu luga mai ƙarfi. Su farce a gurinsu wanda ba a yankewa shine farce, shi kuma wanda yake tsawon a yanke shine akaifa. Muka ce kai mai yankan farce, tun kace mai yankan farce wannan kenan zai yanke wannan wanda in an taba yake jinin shine farce, wannan kuma da ke karuwan shi sunansa akaifa. Kaga kenan a nan lugar Sakkwato ta fi ta Kano ƙarfi. Na can ta suke mai yankan akaifa, mu kuma mu ce mai yankan farce. Kumbafa ta wani gari ce? Zariya suke sha kumba. Da su kumban suna nufin su ma farcen gaba ɗaya ko iya wajen da ake yankewar? Iya wanda ake yankewa. Mai yankan kumba, mai yankan farce, mai yankan akaifa. To kaji yadda Hausar take. Faiza masaha bi ra'asihi, idan ya shafi kansa, kharajatil khataya min ra'asihi hatta takhruja min udhunayhi. Haka nan sabo zai fice ta kansa har sai ya fice ta tsakanin kunnuwansa. Faiza ghasala rijlaihi, idan ya wanke kafafuwansa biyu, kharajatil khataya min rijlaihi, sabo zai fice daga kafarsa, hatta takhruja min tati azfar rijlaihi, har ta fice ta tsakanin akaifan da ke kafarsa. Qala thumma kana mashyuhu ila almasjidi, sannan takawarsa zuwa masallaci, wa salatu, da yin sallarsa, nafilatan lahu, wannan zai zama daɗi ne. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Annafila a nan ziyada, wato an riga an maka sa, an gafarta maka zunubi, in ka tafi sallah kuma nafila ƙari ake maka kuma akan lada, ba wai sallah ce ta koma nafila ba. Wannan shi ma hadisin dai falala alwala ce. Wannan in mutum ya karanta hadisin nan in yana alwala zai ji daɗi a ransa cewa ga abin da ke faruwa. وحدثني عن مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرجت من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل يديه خرجت من يديه كل خطيئة بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. إذا توضأ العبد المسلم، idan bawa musulmi yayi alwala ya nutsu yayi ta mai kyau, awul mumini, mumini da musulmi, fagasala wajahu, ya wanke fuskarsa da kyau, kharajat min wajhihi kullu khati'atin, duk wani kuskure da yayi, amma a nan banda kaba'ira, su kaba'ira sai an tuba, ƙananan ake nufi fa. Nazara ilaiha bi ainihi, wanda ya kalla da ido. To akwai kallo idon da ba kaba'ira ba? Kallon ido, mutum ya kura mata wani ido, don kai alwala ka wanke wannan bayan ka yi istighfari. Ma alma'i, tare da ruwa, Aw ma akhir qataril ma'i, ko da ƙarshen ɗigon ruwan, ruwan da zai ɗigewa na ƙarshe, to ya ɗige ragowar zunubinka. Fa iza gasala yadai, in ya wanke hannayensa, kharajat min yadai kullu khati'atin batashat ayadahu. Haka in ya wanke hannayensa, duk kurakuran da ya aikata zai fice ta hannu wanda ya aikata da hannu, ma'al ma'i, tare da wannan ruwa da ya wanke, aw ma'a akhiri qataril ma'i, ko tare da ƙarshen ɗigon ruwan. Fa iza ghasala rijlai, in ya wanke kafafuwansa, kharajat kullu khati'atin mashat rijlahu. Wato duk saban da kafarsa ce ta aikata, ya je wani guri da bai dace ba, to wannan zunubin zai fita ma'al ma'i aw ma akhir qataril ma'i hatta ya khruja naqiyan, har zai fito garai garai fes min adh-dhunubi, daga zunubai. Wannan hadisi shi ma falalan kyautata alwala ne. Wa haddathani an Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha an Anas bin Malik annahu qala: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحان صلاة العصر فالتمس الناس وضوءا فلم يجدوه، فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء في إناء، فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الإناء يده، ثم أمر الناس يتوضؤون منه. قال أنس: فرأيت الماء ينبؤ من تحت أصابعه، فتوضأ الناس حتى توضؤوا من عند آخرهم. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, a wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari rawaito mai lamba ta 19, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To kaji inda sahabbai yafi kowa, shi kadai ne zai ce ra'aitu Rasulullahi a yadda. Kai in ka ce ra'aitu Rasulullahi, sai ya ce a mafarki ko? A mafarkin ma sai ka faɗi me ka gani, saboda wani abin da zaka gani ba annabin ba ne. In ka ga baki da zane da zanzana, wallahi ba annabi ka gani ba. Don ya ce wanda ya gani ni ya gani. Sai ka ga annabi yadda yake sannan ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ga wani abu mai muni, to ba annabi ba ne. Ko ka ji wani ya gaya maka mummunan magana, to ba annabi ba ne. Yadda annabi yake kyakkyawa, to a mafarki ma kyakkyawa ake ganin sa. Yadda yake da haske, a cikin mafarkin ma da haske ake ganin sa. Yadda yake da kyan magana da kyan hali da kyan sifa, a mafarkin ma za a gan shi da kyan hali da kyan magana da kyan sifa. In wani ya gaya maka mummunan magana, to ba annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Dan ya ce wanda ya ganni ni ya gani, ba wa in ya ga wani abu aka ce masa ni ba ne, a'a, ni sai ya ganni ni sannan ya ganni. In ba ni ya gani ba, shikenan. To da haka babban arziki ne ka ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a mafarki ka ga annabi, kayi arziki. To balle wanda suka zauna da annabi suka yi ta rayuwa, ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi shekara 10 yana ganin annabi sallallahu alaihi wasallama. To wani karatu za ka yi ka kamo shi? Wani ilimi za ka yi? Wace daraja za ka yi ka kamo shi? Shine la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala. Wa hanat salatul asri, sai lokacin sallar la'asar yayi, faltamasa nasu wadu'an, mutane suna neman ruwan alwala. Mun ce bi fathil wawi, ruwan alwala. Falam yajidu, ba su samu ruwan ba. Fa utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi wudu'in fi ina'in, sai aka zo annabi sallallahu alaihi wasallama da ruwan alwala a cikin ƙwarya ko a cikin akushi. Fa wada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zalikal ina'i yadahu, sai annabi ya tsoma hannunsa a cikin wannan ƙwarya. Thumma amara nasa, sannan ya umarci mutane ya tawadda'una minhu, su yi alwala a ciki. Qala Anasun: fara'aitul ma'a yanbu'u, sai na ga ruwa yana bubbula, yana bubbuga min tahti asabi'ihi, na tsakanin yan yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatawadda annasu, mutanen gurin gaba ɗaya mutum 400,000 ne suka yi alwala, hatta tawadda'u min indi akhirihim, tun daga na farko har na ƙarshe kowa ya alwala da wannan ruwan da ke bubbuga daga yan yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji mu'jiza. Mu'jiza dama tana fitowa a babi uku: fil ilmi wa fil gina wa fil qudrati. To wannan fil gina ne, don rashi aka yi sai mu'jizar ta kawo mutane wadata. An rasa ruwa, ruwa ya ƙare, ga mutum 1,400 suna son su yi alwala, ba ruwa. Ka san ko kowa zai yi da mudu ɗaya, kana buƙatar mudu 1,400. Kowa yana buƙatar lita 1, kana buƙatar lita nawa? Lita 1,400 kake buƙata. To haka za ka ga annabi ce ba matsala, ku samu ruwa ko kaɗan ne. Aka ruwa a ƙwarya, ya zira hannunsa ya ce a tara sha, kamar an buɗe bakin famfo, sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi abu yake nuna mana. Na farko yana nuna mana cewa a falalayin alwala.
Sannan na biyu kuma yana nuna mana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'ujizarsa da Allah ya bashi a cikin babin wadatarwa, shine samar da ruwa, wanda kuma ruwan da ke fita daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsarki ne. Gashi sun yi alwala, ma mai tsarki ne, duk abin da ya fita daga jikinsa mai tsarki ne sallallahu alaihi wasallam. حدثني عن مالك عن نعيم بن عبد الله المدني المجمر. An kira shi mujmir saboda yana yi wa masallaci turare. An ce ya kwashe shekaru yana yi wa masallaci turare. Shi kuma abin da ya dora a kansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amara Rasulullahi bi bina'il masajid fi duri wa an tutayyaba wa tunazzafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda aka gina masallaci a kowace unguwa a dinga tsaftace shi da sharewa kuma a dinga sa masa turare. To shi sai ya ɗauki turaren, wata mata kuma ta ɗauki sharar. Kullum zai zo ya yi turare a masallaci, wani kuma kullum zai zo ya share. To da mai sharan masallaci da mai sa turare a masallaci, waɗannan suna da wani babban kamasho, suna da fansho da garatuti. Annahu sami'a Aba Hurairata yaqulu, ya ji Abu Hurairata yana cewa man tawadda'a fa ahsana wudu'ahu, wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa, thumma kharaja amidan ila salati, sannan ya fita yana nufin za shi sallah, fa innahu fi salatin, to wannan a cikin sallah yake, ma dama ya amidu ila salati, mutukar ya nufi za shi masallaci, tafiyan nan da yake a cikin sallah yake. Wa innahu yuktabu lahu, ana rubuta masa bi ihda khutuwatayhi, da takunsa ɗaya, hasanatun, kyakkyawa ake rubuta masa, wa yumha anhu bil ukhra sayyi'atun, kuma ana goge masa mummuna da taku ɗayan. Wato kafa ka ai gaba kake kana takawa ko, don kai haka sai a baka daraja, in kai haka sai a share ma zunubi, in kai haka sai a baka daraja, in kai haka sai a yafe maka zunubi. Hakan a keke kake, shi ma juyawa yake yi, in ya juya ya juyo. Hakan a mota kake, ita ma tayar ai juyawa take yi. In a doki kake, shi ma kafarsa haka take. So da haka ana ɗaukaka darajanka da ɗaya, ana yafe maka zunubi da ɗaya. Shi yasa wani mutum yana da gida a nesa da masallaci, aƙalla kilomita 10, kuma kullum sai ya zo ya yi sallah, kabbara harama ba ta tsere masa. Sai aka ba shawara, ka sai gida mana kusa da masallaci maimakon wannan tafiye-tafiyen. Sai ce a'a, so nake yi a dinga rubuta min zuwa na da dawowa na. Sai annabi ya ce za a rubuta maka ɗin kuma. Diyarakum tuktab asarukum, ku zauna a gidajenku. Wata unguwa ce za su taso su dawo jikin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine ya kira su ya ce an bani labari kuna shirin za ku taso da unguwarku, wadan su dinga samun jam'i fa, za su tashi unguwarsu su dawo jikin masallaci su sai gidaje dan kar su dinga rasa jam'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haka suke yau group, kaga jama'a sun taho kamar za su idi, za su azahar ne su koma, za su la'asar su koma, za su magariba su koma, za su isha su koma, za su asuba su koma. Haka suke yi kullum, ba sa gajiya ba sa sarewa. Sai suka yi tunanin bari su dawo jikin masallaci su gina gidaje. Sai Annabi ya ce ku zaman ku a can, wannan zuwa da dawowan Allah yana rubuta muku lada. Fa iza sami'a ahadukum al-iqamata, idan ɗayan ku ya ji an tada iqama, fala yas'a, kada ya ruga da gudu. Wannan ku ina ga mutane suna yi. In mutum ya ji an kusa ta ruku'u ko kuma an yi ruku'u sai ya danno da gudu. Me na gudu? In ka samu duka shi kenan, in wani shashi ka samu sai ka ci ko ragowar. An yadda a ci ko ragowar, kafin ka zo liman yayi biyu sai ka ci ko biyun, yayi ɗaya sai ka ci ko uku. In ya gama zaman ta ya ka samu sai ka tashi kai hudunka. Maimakon ka rugo da gudun, an hana ruguwa da gudu. Shi yasa fala yas'a, kada ya ruga da gudu. Fa inna a'azamakum ajran, domin haƙiƙa wanda ya fi kula da mai yawa, a ba'adukum daran, wanda gidansa ya fi nisa da masallaci. Ko na kusa da masallaci na nesa su fi ku samun lada in suna fa samun jam'i. In ku ba sa samun jam'i, gurin ya musu nisa, sun zaman su a gidajensu, to kun ga ba su da lada. Qalu lima ya Aba Hurairata? Qala min ajali kathratil khuta. Abin da yasa suka fi lada saboda yawan zirga zirgan zuwa da koma da suke yi, su zo su yi sallah su koma, su zo su yi sallah su, domin ba abin da ya fi sallah a wajen musulmi. Da haka ita ce babba ajandarsa. Kuna ji fa aka ce sahabbai in mutum ya kai shekara 40 ya tafi 50 sai ya ritaya ya daina komai, sai dai sallah kawai. Sai ya ce wa ɗansa to kai ni fa na tsufa, waɗan shekara 50 ne ya tsufa, na ban maka rumfa a kasuwa, ni kawai ka dinga bani kunu kawai, yanzu lahira na koma lahira. Muku wani sai ya kai 80 ma bai koma ga Allah ba. Ɗan 80 kuna ku kawa da shi, ɗan 70 kuna ku kawa da shi, balle ɗan 60 da yake jin ma kamar an jaddada masa rayuwar.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يسأل عن الوضوء من الغائط في الماء، فقال سعيد: إنما ذلك وضوء النساء. Wai ya ji ana tambayan Sa'id bin al-Musayyib yus'alu min al-wudu'i min al-gha'it bil ma'i, wai idan mutum yayi bayan gida, yayi turoso, wai da ruwa zai wanke koko ya goge da dutse? Faƙala Sa'idun: inna ma zalika wudu'un nisa. Ai mata su ne suke amfani da ruwa, kai namiji ba sai ka sa kawai goge ka goge ba. Na ita mace sai ta sa ruwa ta wanke, amma kai ka sa hoge kawai ka tsane ya tafiyar ka. Wato yana nuna wannan ba yana nuna cewa wai mutum ya amfani da ruwa ya zama mace ba, ko kuma an fi so a yi amfani da dutse. A yana nufin kada namiji ya matsa in babu ruwa sai ya samo ruwa, kamar yadda su mata nasu fita ke sha diya ba sai sun sa ruwa sun wanke. Kai ko naka dama tafiya yake, in dai ba kai kai shi akan wani dutse yana dawowa kanka ko yana jika ka ba. Wal yattaqil juhura, ya nisanci rami mudawwari ko musaddari. Kada ka zo ka tarar da rami ya tafi a tsaye ko ya tafi a haka a kwance, ka yi fitsari a ciki. Ta yiwa ramin aljanu ne ko ramin maciji ne ko wani mummuna abu ne, ya ji an jiƙa shi sai ya waje, sai ku yi artaba da shi. In ma baka rai sa'a ya cafe abin da ɗin naka. Duk abin da fuqaha suka faɗa sai ga akwai hikima a ciki. Akwai wanda kuma aka ce shi ma ya je wani rami, ashe na aljanu ne, ya je ya fitsari suka harbe shi da kibiya. Kuma da daddare aka ji aljanun suna waƙa suna cewa mu muka kashe wani kan ma a rigima, mu muka harbe shi da kibiya saboda ya je ramin mu ya mana fitsari. Bisa Shekul Islam ya ce ka guji zubar da ruwan zafi. Iyayenmu in suka gama ɗan wake, ruwan ko ruwan da suka tace na shinkafa sai sun aje shi ya huce. Yanzu ku 'yan zamani tunda ana ga abu na zamani kawai sai a kwararar. Ya ce to kwararar da ruwan zafi aljani yana, ruwan sanyi baya masa komai, amma ruwan zafi yana ƙona su. To wani ya a zaune yake a gurin, kai baka gan shi ba. Ga su kuma da rigima, mai su tafi inda ba za a dinga samun rigima ba, sai su dawo cikin gidajenmu su tare. Ka taka su a yi rigima, ka zuba musu ruwa a yi rigima, kuma kai ba ganin su kake ba, balle ka san wa ka zuba ruwa. Gani. حدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم، idan kare ya sha ruwa a cikin ƙwarya ko kwano ko akushi na ɗayanku, fal ya ga sulhu saba a marratin, ya wanke shi so bakwai. Wannan ita ce mafi girman najasa a duniya da aka ce a wanke ta so. Ba wani abu a duniya da aka ce a wanke so bakwai sai lallagen kare. Wasu ka ce to saboda najasa ne ko saboda cuta ne? Aka ce duka biyun ne. Bincike ya nuna cewa a cikin yawun kare akwai wani bacteria ko virus ko wani abu wanda zai iya cutar da ɗan adam, kuma ba zai fita ba sai an wanke so bakwan nan. An wanke so ɗaya, an wanke so biyu, an wanke so uku, sai da aka kai na bakwai, ulahuna biturab, sai da aka sa ƙasa ma sannan aka ga ya fita. To shi kare halitta ce ta Allah subhanahu wataala, kuma kare an yi ta bayanin sa a cikin Alƙur'ani, wajen Ashabul Kahfi ma an yi maganar karensu. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son aje kare a gida. Inda aka yadda mutum ya aje kare guri biyu ne. In kana da kamfani inda ba nan ake kwana ba, za ka iya aje kare saboda barayi. Ko kana da gona, in kana da gona za ka iya aje kare, zai hana dabbobi su shiga su yi maka barna. Ko kana kiwo za ka iya tafiya da kare. In kai wa karen training, in ya ga dabba ka za ta shiga wata gona, zai je ya kaɗo ta ya hana ta shiga. To a nan gurin an yadda amfani da kare. Amma a cikin gidanka da kake kwana, ka ɗauko kare ka saka. Shi kare fa sabo ne, shi sabo ne, wanda ya saba da shi kaɗai ne ba zai wa haushi ba. Yanzu wani ya ɗauko ƙaton kare ya sa a gidansa, babarsa ta zo daga ƙauye, kare mata haushi za ta gudu ya cije ta. To da bai san ta ba, bai san baba mai gidan bace. Shi wanda yake gani kullum aka saba masa da shi ne nasa. Ko babanka ne, ko abokinka ne, ko ɗan uwanka ne, in ya zo daga ƙauye bai san shi ba, zai masa haushi kuma zai cije shi. To shi yasa aka ce ka aje kare a gida.
Sannan kuma gashi ana mu'amala da shi, ya zuba miyau a can, ya ci wancan, yara su ɗauka su ci. Yaro mai rarrafe zai je tare da guntun wani abu da kare ya sa a baki ya wurgar, shi ma yaro ya ɗauka ya ci. Za ga Turawa sa suke fama da cututtuka, za ka ga har bakin su suke sa a bakin kare. Kai, saboda lalacewa ma na ga wacce ta auri kare. Wani ya turo min daga Amerika, an ɗaura auren wata da kare. Aka zo coci, ga fasto a tsaye, ga ta ga karanta, kuma riga aka samu tela ya ɗinka masa riga irin ta ango, aka ɗinka karen har da ɗan necktie haka a wuya. Kuma aka yi zoben da za a sa irin a hannun karen, aka yi shi babba. Ta karɓi zoben ta sa a hannun karen a matsayin ya zama mijinta, kuma sun yi alkawarin aure har abada. Waɗannan su ne wayayen da ake so mai koyi da su. Wasu ne suka ci gaba, masu auren kare. Kai da karen ma an ce ka ajiye a gidanka, ga wani wai saboda tsabar wayewa da zamanantaka ya auri kare ko ya auri karya. Suna zaukewa karnuka, suna ba karnuka dama su zauke musu, kuma wasu suka ci gaba. Wannan ci gaban kada Allah ya kawo mana shi. Wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: istaqimu, ku tsaya cak, ku daidaita, walan tuhsu, amma ba ku iya yin komai daidai ba. Komai aka ce sai an yi shi 100% yadda yake, wallahi mun shiga uku. Akwai abubuwan 'yan kurakurai dai ana yafe mana ne. Yanzu sallah kaɗai da zancen zuci, mafi yawa gangar jikinmu ce take sallah, amma zuciyarmu ba mata masallacin. Kana ta da sallah, wata zuciyarka ta tafi Sabon Gari, wata ta tafi. Wani ma ce shi babban sharri shine zuciyarsa ma filin bal take tafiya. Yana ga can ana can ana ƙwallo, ko an ci wani kula, har a gama sallah sai dai ji an yi sallama. Wani ta tafi kasuwa, wani ta tafi rumfa, wani ta tafi gida. Wani ma ya ce hoton budurwarsa take ɗaukowa ta kawo masa. Kuma sallah yake a masallaci, amma zuciyar ba ta masallaci. To yanzu wannan ba afuwar Allah ba, ya zai karɓi wannan sallar? Ibnu Qayyim ya ce sallah babu zuciya, sallar ka ganga jikinka yake sallah, zuciyarka ba ta sallah, to kamar gangan jiki ne ba rai. Yasa khushu'in nan shine ran sallar, kuma shi aka rasa yanzu, ba nutsuwa. To an sassaka domin sassaka duniya da yawa a zukatanmu. Shi yasa ba za ta bamu mu nutsu mu sallah, mu dawo da zuciyarmu cikin masallaci. In muna sallah ba ma tunanin komai sai sallar. An tambayi wani malami, aka ce ya ake gane sallah mai kushu'i? Ya ce ka ɗauka da ka gama sallar nan za a ɗauki ranka, ko kafin ka gama za a ɗauki ranka. Amma in kana sallah kana tunanin bari ka gama kai wani abu, to sallah ka bata hau kan sikelin khushu'i ba. Amma kana jin za ka gama haka wani abu. Yace sannan kana sallah ka dinga ganin girman wanda kake gabansa, ba girman abin da kake yi ba. Shi yasa in ka kula, ai kaskanta kanka kake yi a gaban wanda ya isa. Wanda ya isa kaskanta kai a gabansa, kuma sai an kaskanta kansa na ake samun girma. Yasa ba a yadda ka sawa kowa fuska a ƙasa ba, saboda ƙarshen ƙasƙanci kenan ka sa goshinka a ƙasa. To ba a yadda ka yi wa kowa haka ba sai Allah. To wannan kuma jama'a suna ga kayi ƙasa, to a wajen Allah kuma kayi sama ne. In ko kai sama a wajen Allah, to kayi ƙasa. Shi yasa waɗanda ba sa sujjada ranar alƙiyama an ce ai ba za su iya ba. La yastati'un, khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla wal qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Ana cewa ayi a nan sun kasa, in an je lahira za a ce kowa ya faɗi ya sujjada, sai mutum ya ji bayansa ya koma na ƙarfe, yayi haka, yayi haka, yayi haka, saboda bai taɓa yi ba. Duk musulmi su ce Allahu akbar, Allahu akbar. Munafukai da kafirai su tsaya haka, ana ai sujjada fa, kowa gadon bayansa ya makale, to baya yi. Allah ya ce ana kiransa a duniya ba sa yi, to ba za su iya ba, ba za ma ta yi ba. Wa amalu, ku yi aiki, wa khairu a amalikum as-sala, mafi daraja aikin ku shine sallah. Bayan tauhidi ba abin da ya kai sallah. Wala yuhafizu ala alwudu'i illa mu'minun, babu mai kiyaye alwala ya yi ta da kyau sai mai imani. Saboda wannan duk da mawqufi abin nan ne, anna Rasulullahi qala balagahu, kaga ya kawo shi da sigan balagahu.
Hadisi ne mursal, amma Ibn Majah ruwato shi daga Thauban. Sahabin da ba faɗa ba a ciki shine Thauban ne radiyallahu anhu. Shine hadisi mai lamba ta 277 a cikin Sunan na Ibn Majah. Da haka a nan mursal ne, amma a cikin Sunan Ibn Majah ya kawo shi da isnadinsa cikakke, wato muttasil. To nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Waki saboda bayani ne ake kawai akan falalan alwala da mahimmancin yinta akan lokaci. To Allah ya ba mu dacewa.